Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Lamarin ya faru ne a unguwar Badariya ta garin birnin Kebbi, inda ake tuhumar wani mutum mai suna Aliyu tare da haɗin kan matansa su uku ya ɗaure ɗansa mai suna Jibril ɗan kimanin shekara 11 cikin awaki da talo-talo har kimanin tsawon shekara 2. Asirin Malam Aliyu da matan nasa ya tonu ne lokacin da wani mazauni unguwar ta Badariya ya kyankyasawa wani lauya mai suna Barista Lagalo wannan batun, shi kuma bai wata wata ba sai sanar da ofishin hukumar kare haƙƙin bil'adama da ke garin na birnin Kebbi. Shugaban hukumar ta kare haƙƙin bil'adama a garin birnin Kebbi, Hamza Tahiru Wala, ya ce daga nan sai suka nemi haɗin kan 'yan sanda, inda suka je gidan domin binciken abin da ke faruwa.
Muka je gidan muka tabbatar da abin lalle haka ne, kuma muka sa aka kama matan gaba ɗaya su uku, matan mutumin. Ga lokacin mutumin baya nan, shina an bursa je cin kasuwa, saboda an ga mana isa commercial driver. Kuma shi yaron muka zo da shi a nan station, amma ganin yanayin shi muka ga ya kamata a je da shi a asibiti saboda baya cikin hankalin shi gaba ɗaya. Kuma kai shi nan sa ya mai hospital birnin Kebbi, kuma aka anshe shi, duk abin da kawai da aka yi mishi.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi ta tabbatar da aukuwar wannan lamarin, kamar yadda kakakin rundunar DSP Nafi'u Abubakar ya shaida mini.
A kan binciken mu sai muka fahimci cewa shi wannan yaro a Jibril Aliyu kamar yana ɗan fama da taɓin hankali, kuma shi mahaifin shi ya yi ƙoƙari ya ga ya kai shi asibitin masu taɓin hankali da ke nan cikin jihar Kebbi da Kwale da ke cikin jihar Sokoto. Ganin abin ya ci tura shine ya ɗauki wannan mataki na ɗaure shi gudun gada ya fita ba a san inda yake ba. To duk da haka dai shi mahaifin yanzu haka yana a hannunmu da sauran matan guda uku, matan shi, saboda shi mahaifin yaron ba ta gidan, mahaifin Allah ya mata cikawa. Ana nan ana bincike a kai yanzu haka.
Yanzu haka dai ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a da dama suna bibiyar wannan batun domin ganin an kwatowa wannan yaron haƙƙinsa. Zara'u Ahmad ita ce shugaban ƙungiyar kare haƙƙin mata da ƙananan yara ta tallafin mata.
Yaron da ganin shi kasan bai ma san inda abincin ƙwarai ke ba, saboda yanda yake a cikin police station ma ko me ya ɗauka sawa yake yi a bakin shi. Mahaifin ya ce ya ɗaure shi wai sakamakon baya da lafiya. To amma ko baya da lafiya, a matsayin shi na mutum za a ɗaure shi, a ɗaure shi kuma inda ake ɗaure dabbobi, yana cin abinci tare da dabbobin su.
To ko me gwamnatin jihar Kebbi ke yi ya zuwa yanzu akan wannan batun, ganin cewa tashi tana faɗa da cin zarafin ƙananan yara? Zara Uwali ita ce mai baiwa gwamna shawara akan lamuran mata da ƙananan yara.
Gaskiya yanzu tsaye muke da mu ga yaron da yanzu a yi evaluating ɗin shi asibiti, a yi taking certain measures, a ga menene problems ɗin shi, then after some time then sai a yi deciding what to do next. In ma psychiatric hospital za a kai shi, gwamnati will take the responsibility. In ma mi za a yi mishi, magana dai mu ba da yaro yanzu kai tsaye to either the parents ko kuma yan uwan, any of the relation, wannan bata ko taso ba. Yaro na hannunmu, is under our care, so sai abin da muka gani gaskiya.
Muhammad Nasir.